من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Barkanmu da safiya na ranar Laraba a wannan masallaci mai albarka, wato Masjidul Jami, masallacin Juma'a da ke sabuwar unguwan Dumi S Loda, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a cikin littafi mai taken Al-Musannaf fil Ahadith wal Athar, wallafan babban malami a Shekul Allama Al-Hafiz Al-Muhaddith, wato Ibn Abi Shaiba rahimahullah. Muna fata Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya yi rahama ma wannan mawallafin wannan littafi. Mu kuma da muke karanta wannan littafi, Allah Maɗaukakin Sarki ya wadata mu da faɗin daidai da aikata daidai. Allah ya sa duk abin da za mu faɗa ya zamto gaskiya ne. Inda muke da kurakurai, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon gyarawa. Kamar yadda muka saba, insha Allah ta'ala za mu ɗaura karatun. Akwai kuma istidrakat da insha Allah ta'ala wanda nake ganin ma kamar da shi ya kamata mu fara. Akwai gyara da wani bawan Allah ya yi mana a cikin karatu ɗin wanda ya kamata gaskiya gyaran da yana da muhimmanci, ya kamata mu karanta shi kafin mu je. Yau za mu tashi kan babi ne na fil wudu'i kam huwa marra. So kafin mu je, akwai gyara ne da ya kan suna ne ɗaya daga cikin sunayen atba'u tabi'in da ya magana akai, wanda wannan gyara na da muhimmanci matuƙa sosai, ya kamata mu gyara shi. Da farko muna mika godiya zuwa ga tawagan 'yan ashariya da zage-zage da cin mutunci, kuma muna gode muku, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Wanda suke ta gyara kuma Allah Maɗaukakin Sarki su ma ya sa musu a cikin mizani. Akwai gyara da ɗaya daga cikin malamai akan sunan wannan tabi'i ɗin wanda muka karanta mai suna Nuh, wanda wallahi ban yi riske a cikin karatun ba, kuma ba ku iya ganowa ba lokacin da muke karatu. Da na zo bayani a kansa nake cewa Nuhu ɗin sahabi ne, na wuce, kuma ba ku gyara mun ba. Ban tashi riskan abun ba sai da na zo ina jin karatun, shi da ya yi magana akan haka yake cewa Nuhu ɗin nan wani sahabi ne. Tukunna na koma nake cewa ya ce sahabi ne, ya ce Nuhu, ka ce Nuhu sahabi ne ba ne. Ni kai na ban san sunan wani sahabi a cikin sahaba Nabi da ce masa Nuhu ba, ko kun taba ji ku? To amma matsalan shine akwai waɗanda sun sa mana idanu, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce su duk kambun baka ne da su. Shine ga kambun baka ga kambun ido. Shine mutum ya zo ya tsura maka idanu, iya abin da yake da buƙata shine mene? Wai kuskuren ka yake nema. To Annabi kuma ya ce al'ainu haqqun walau kana shay'un sabaqa al-qadara la sabaqathu al-ainu. Abin da yake na daidai ka san shi, ka karanta, ka karantar da wani, wallahi sai ka zo ka zame akai. Wa iyakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu la majnun. Haka Annabi Allah Madaukakin Sarki ya faɗa masa, kafirai suna kusa da su zamar da kai saboda kambun bakan su da mene, da kambun idon su. To muna fata Ubangiji Allah ya dada ba mu kariya daga masu kambun baka, tawagan yan ashariya da zage-zage. To su ma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu kariya daga sharrinsu.
Wannan istidrak din akan maganar sunan Nuh ɗin nan, bayanin da yake tabbacece ko da cikin littafin Taqribut Tahzib na Ibn Hajar shine Nuh ibn Maryam ne, Nuh ibn Abi Maryam sunansa. Kuma ya rawaito daga Abban ibn Abi Ayyash da Isma'il ibn Abdurrahman Suddi, wanda ya sahibci da yawa daga cikin tabi'ai. Kaman akwai bayanai da ake akan cewa ya rawaito daga wato ainihin Ala bin Musayyib da kuma Sulaiman al-A'mash da Abdullahi bin Buraida da Abdulmalik bin Jurayj. Duka wayannan suna ɗaya daga cikin mutanen da suke ya rawaito daga gare su. Ina fata an gane. So amma magana mafi inganci da magana ingantacce, ba ma tabi'i ba ne, yana cikin atba ne, atba'u tabi'i ne yake cikin su. So saboda haka Nuh ba sahabi ba ne, wannan gyaran sai ayi, sai ku gyara shi, ba sahabi ba ne shi. Allah madaukakin sarki ya samu mu dace. Mu koma cikin karatunmu. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan babi na bakwai ko? Wannan shine darasi na nawa? Za mu tashi kan babi na bakwai kuma darasi na bakwai. To Allah madaukakin sarki ya mana ja gaba. Malam ya ce fil wudu'i kam huwa marra. Babi ne da dai magana akan alola, so nawa ya kamata ka wanke kowane gaba. Kowane gaba so nawa ne ya kamata a wawwanke shi? Shin za a wanke gaban nan so ɗaɗɗe ne? Shin za a wanke gaba so biyu ne? Shin za a wanke so uku uku ne? Shin ya halatta wannan gaban a wanke so biyu, wancan ka tafi ka je ka wanke so uku? Wannan shine abin da wannan babi da damu karanta zai mana bayani akai. To kaga abin zai fito maka fili cewa magabatanmu na ƙwarai ba su kasance suna yin wani abu cikin dodorido ko wani munafunci ba. Yawa, wannan dalilin ya saka ko ne akwai wani ɗan ɗariƙa ya ce kai, ya ce amma gaskiya malaman ƙungiya azzalumai ne. Shi ya dasa kunnensa ne ya gama tsayuwa yana jiran ya ji wata barna ne a cikin littafin. Ya ji an tafi kusan hadisai 50 zalla magana ake akan alola kawai da sallah. Allahi tallahi. Yawa, Allah ku tanadi me da ku je ku faɗa wa Allah. Yake cewa ra'aitu aliyan tawadda'a, ce na ga Ali ibn Abi Talib an kawo masa ruwan alola, fa an kaffaihi, sai ya fara wanke tafukansa, ya tsaftace su, ya wanke su. An gane? Thumma gasala wajhahu thalathan, sa'an nan ya wanke fuskansa sau nawa? Sau uku. Wa zira'ihi thalathan, ya wanke wato hannunsa sau nawa? Sau uku. Abin nufi ya ɗauko wanke hannunsa ya wanke sau nawa? Sau uku. Wa masaha bi ra'asihi, ya shafa kayinsa. An sai ce ya shafa kayinsa, kaga shi bai ce sau uku ba. Yawa, sai ya shafa kayinsa, wannan ya gwada sau nawa kenan? Summa gathala qadamaihi ila alka'bayn, sai ya wanke kafansa zuwa idon sawunsa ya wanke. Summa qama, sai ya miƙe. Fashariba fadla wudu'ihi, sai ya sha sauran ruwan alolan nan da yayi. Sauran ruwan alolan wanda ya gwada ruwan da ke cikin ƙwaryan alolan. An gane? Sai ya sha. To me maganan Hausawa camfin da suke akan ba a shan ruwan buta, wai yana kashe zuciya? Camfi ne, camfi ne. Kuma man tatayyara faqad ashraka, duk wanda yayi camfi yayi me? Yayi shirkawa Allah. Kenan yanzu kun ji ana sha ko ba a sha? Ta saboda haka shan ruwan buta baya kashe zuciya. An gane? Amma kuma dan kayi alola, abin da ya rage ka sha ruwan butan, wannan ba sunna ba ne. An gane yayi? Yawa, amma dan ka sha baya haifar da komi.
Wannan camfi ne, camfi kuma haramun ne a shari'ar musulunci, shirka ne. Sun maƙala, sai ya ce, innama aradtu an uriyakum, innama aradtu an uriyakum tuhura rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ali ibn Abi Talib ya ce, na yi alola ne irin wannan ku gani, domin ina so muku yadda annabi sallallahu. Malam ya kawo a nan ya ce, akhrajahu Abu Dawud fi kitabi at-Tahara. Imam Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabu at-Tahara, ya ce hadisi ne wanda yake sahih. Imam Tirmizi ya fitar da shi, shi ma kitabu tahara, babu ma ja'a fil wudu'i thalathan thalathan, da wato ainihin riwaya wadda yake hasan. Ina fata an gane. So saboda haka wannan hadisin hadisi ne ingantacce. Saboda haka cikin nan za mu gane wani abu da mu ɗauka a cikin nan. Za mu ɗauki cewa yanayin yadda Ali ibn Abi Talib yake koyar da me mutane alolan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan alola ba da kayi kawai ake ba, yadda kaga mutane suna yi ka koma kana sai ka koya. An ji wannan? Abu na biyu, za mu fahimci da yawa daga cikin camfin da ake yadawa na cewa wai shan ruwan buta yana kashe zuciya ƙarya ne. Dan da a ce akwai wani illa a cikinsa, da Ali bin Abi Talib ba zai sha ba. Kun fahimci wannan? Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Amma kuma sha din baya cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mene ya ajiye su a matsayin sunna. Hadisi na gaba. حدثنا شريك أنا خالد بن علقمة عن عبد خير عن علي قال ya ce tawadda'a, ya ce manzon a ya ce wato daga Ali ibn Abi Talib, daga Abdi Khairin kai, ya ce daga Ali, ya ce tawadda'a, an kawo wa Aliyu ruwan alola, fa madha madha thalathan, sai ya kurkura bakinsa so nawa? Sau uku. Wastan shaka thalathan, ya zo ya sheka ruwa a hanci so nawa? Sau uku. Min kaffin wahidin, daga kamfata guda ɗaya. An gane? Wa gathala wajahu thalathan, ya wanke fuskansa so nawa? Sau uku. Summa adkhala yadahu fi rakwati, sai ya sanya hannunsa a cikin ƙwaryan alola na fata, shine arrakwa. Arrakwa ita ce mene? Ƙwaryan alola, amma na mene? Amma na fata. Fa masaha ra'asahu, sai ya shafa kayinsa. Wa gasala rijlaihi, sai ya zo ya wanke kafansa, da sai ya ce hadha wudu. Gane wannan? Yawa. So saboda haka ya tabbata cewa kaga dukkaninsu asar ne na abin da aka gani aikin wa Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib, duk aikin da ya zamo na sahabi ne, me sunan hadisin kenan? A bayan wannan ababin musalawul hadis, wa ma udifa, idan ya zamo aikin sahabi ne, wa ma udifa lin nabil marfu'u wa ma li tabi'in huwal maqtu'u. Idan aiki ya zama wa ma adafathu min qawlin aw fi'lin fa huwa mene? Mawqufun. An gane? To an samu cikin aikin sahabi ne yayi abun, amma ya ga irin aiki ne nawa ne? Na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Saboda haka wannan hadisin shi ma hadisi ne wanda yake ingantacce. Imam Abu Dawud ya fitar da shi a babu sifati wudu'in nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Imam Tirmidhi ya fitar da shi a kitabu tahara, hadisi ne ingantacce. Saboda haka ba wani dogon bayani da damu ya kansa, matukan ya inganta ta fuskan malamai. An gane wannan? Mun fahimci cewa yanzu duk har yanzu yana bayani akan mene? Alola, wanke gabobin sau nawa? Sau uku uku. An gane? Wanke gabobin sau uku uku. Hadisi na gaba. حدثنا محمد بن بشر حدثنا سعيد بن أبي أروبة عن قتادة عن مسلم بن يسار عن حمران قال يتي دعا عثمان بماء. Wato.
Muslim bin Yasar daga Humran ya ce Usman ya yi umarni da a kawo masa ruwa. Fatawadda'a, sai ya yi alola, sun madahika, sai ya yi dariya. Faƙala, sai ya ce, ala tas'aluni mimma adhaku? Usman ya ce, ba za ku tambaye ni ba me yasa nake dariya? Kalu, suka ce, ya amiral mu'minin, suka ce masa, ya kai sarkin muminai, ma adhakaka, me yasa ka dariya? Kala, sai ya ce, ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, tawadda'a, yayi alola, kama tawadda'atu, kamar yadda yanzu na yi alolan nan. Famada mada, ya kurkura bakinsa, wastan shaƙa, ya sheƙa ruwa a hanci, wa gasala wajahahu thalathan, ya wanke fuskansa sau uku, wa yadaihi thalathan, da hannayensa sau uku, wa masaha bi ra'sihi, ya shafa kayansa sau ɗaya, wa zahari ƙadamaihi, da saman ƙafansa duka gaba ɗaya ya mene, ya wanke su. To kaga a nan wajen ƙaulin da ya yi famadmada wastan shaka, ya haɗa tsakanin kurkuren baki da shekaruwa hanci, ba a raba su. Saboda hadisin ka duba ko a Bulugul Marami za ka gan shi, Usman radiyallahu anhu ya yi umarni a kawo masa ruwan alola. Da ya zo ya ebo ruwan bayan ya wanke hannunsa sau uku, ya ebo ya zuba a bakinsa, wanda ya rage sai ya sa a hancinsa ya faci. Ba a raba tsakanin zuba ruwa a baki da shekaru a hanci, tare suke a kaifiyan alolan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina ba ta an gane yayi ta ba da yawa daga cikin mutane daga suna rabawa, an gane? To amma abin da ya fi dacewa wanda Usman ya koyar a cikin alolan Annabi shine in ka ebo ruwa ka zuba a bakinka, wanda ya rage ka sa a hancinka ka faci. An gane? Wannan shine. Mu je wannan hadisin, hadisi ne wanda yake ingantacce, Imam Ahmad ya fi da shi a cikin Musnad, saboda haka rijal ɗinsa siqat ne. Allah ya samu dace. Na'am, na'am.
Malam, shafan kai shi kuma da kunnuwa fa?
Eh, shafa dai ake musu. Za mu zo mu karanta hadisin nan a gaba, yana nan. Na'am. Wane? Eh, bai da wani matsala, bai da wani matsala. Suka yi magana anan, bai da wani problem. Na'am. Jaid. Hadisi na gaba, حدثنا ابن عيينة عن عمرو بن يحيى عن أبيه عن عبد الله بن زيد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, ce daga wato ainihin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Kaga sai yanzu za mu karanta maganan Annabi. Kun ga usulubin Ibn Abi Shayba ko? Sai da ya fara kawo maganan sahabi, yanzu yake kawo maganan wa? Maganan Annabi. Wani wajen kuma, wani babin kuma sai ya fara kawo maganan Annabi, sai ya kawo maganan wa? Maganan sahabi. Yawa. Sai ya ce annan nabiyya sallallahu, daga Abdullahi bin Zaidin ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam tawadda'a, ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi alola, fagasala wajahu thalathan, Annabi sai ya wanke fuskansa sau uku, wa yadaihi marrataini, amma hannayensa da ya tashi wankewa sai wanke sau biyu. Kaji? Wa masaha bi ra'sihi, sai ya shafa kayinsa, wa rijlaihi, da kafafuwansa, marrataini, su ma sau biyu. Amma shafan kayi sau ɗaya yayi, kafafu da ya tashi wankewa fa sai wanke sau biyu. Kaga mun samu hadisin da yake hada cewa Annabi wani lokaci gaɓoɓin wasu ya wanke sau uku, wasu ya wanke sau nawa? Sau biyu. Wannan hadisin hadisi ne ingantacce, yana nan, hadisi ne muttafaqun alaihi, wanda Imamul Bukhari ya rawaito shi a cikin Kitabul Wudu sosai. Saboda haka kaga tunda hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ma ya rawaito shi a cikin Kitabut Tahara.
Hadisi ne muttafaqun alai. Sadaka yanzu idan ka ga wani ya zo ya wanke hannu sau uku, ya zo wanke fuska sai ya wanke sau biyu, ya zo wanke kafa ya wanke sau biyu, karka ce da ka masa magana, saboda an samu cikin aikin wa? Cikin aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuna fahimtar abun, malam? Wannan kenan. Saboda haka wannan hadisi ne wanda yake muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Kenan ashe a yayin da ya kasance ana samu nan sai ya samu mutum ya wanke so biyu, nan ya wanke so ɗaya da sauransu, wannan babu laifi a kai. An gane wannan? So wannan bayanin irin abin da Ibn Abi Shaiba ya kawo a cikin al-Musannaf nashi, to haka shi ma Abdurrazak As-San'ani a cikin al-Musannaf na Abdurrazak. Ai ga al-Musannaf na Abdurrazak nan, musannafani. A cikin al-Musannaf na Abdurrazak shi ma shigen irin wannan ya rawaito. Bari mu karanta na Abdurrazak din a cikin al-Musannaf nashi, ya kai kusan hadisi na wato 120. Kaga nan kuma hadisi na 50 da nawa? 50 da nawa? 58, 57 ko? Shi yayi akan fil wudu'i kam huwa kam marra. Wannan kuma ya zo babun kam alwudu'u min gusli. Shi kuma haka yi nashi babin. Ya ce gaɓoɓin alola ya nawa, so nawa ya kamata a wanke su. To hadisi na wato 120 ya ce akhbarana Abdurrazzaq qala anba'ana Thawri an Abi Ishaq an Abi Hayya bin Qais an Ali radiyallahu anhu, ya ce annahu tawadda'a thalathan thalathan. Ya rawaito daga Aliyu ya wanke gaɓoɓin alolansa sau uku uku. Summa masaha bi ra'sihi, sai ya shafa kayinsa, summa shariba fadla wudu'ihi, sai ya sha sauran ruwan alolansa. Summa kala, sai ya ce man sarrahu an yanzura ila wudu'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai Aliyu ya ce duk wanda yake faranta masa rai ya kalli irin alolan Annabi, falyanzur ila hadha, ya kalli wannan alolan da na yi. Wannan shine ruwayan dawa Abdurrazzaq As-San'ani ya rawaito a cikin Al-Musannaf nashi. Ina fata an gane wannan kenan. So saboda haka kaga nan mun samu riwaya mai nawa? Mai uku ko? Yawwa, to bari mu ji inda ya kawo biyu kuma. A hadisi a cikin Al-Musannaf din, a hadisi na 137, ya ce wato ainihin akhbarana Abdurrazzaq an Ma'mar an al-A'mash an Ibrahim an al-Aswad bin Yazid, ya ce annahu ra'a Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Wato Aswad bin Yazid ya ce ya ga Umar radiyallahu anhu ya tawadda, yana alola, marrataini marrataini, sai dinga wanke gaɓoɓinsa so biyu kawai. Kaga an samu wancan, an samu mene? An samu wannan, an samu mai bibbiyu, an samu mai mene? Mai uku uku. Haka ne. Ya sake rawaitowa daga Mujahid, ya ce Ibn Umar ya kasance yana ya ga Ibn Umar miraran marrataini, yana yin alola ba so ɗaya ba, amma alolan san ya tashi wanke gabobin so biyu yake wankewa. Wa miraran thalasan, ya ce kuma na gan shi ba so ɗaya ba, wasu lokuta yana wankewa so uku. Ina fatan kun gane wannan. Ya gwada kenan kowanne ana mene. To ka san muna yin haka domin mu tantance abubuwan su fito fili. Yanzu kaji, yanzu ashe ba Ibnu Abi Shayba ne kawai ya rawaito wayannan ba. Bayan ya rawaito, Abdurrazzaq As-San'ani a cikin Musannaf nashi shi ma ya mene? Ya rawaici irin wannan. To irin wayannan in suka haɗu, wanne kai za ka yi? Tun daga shi an samu wancan ana yi, an samu wannan ana yi, yaya za ka yi? Ai ka san na gaya muku na ce in muka samu abu in sun haɗu, mu muna da yadda za mu yi da abun, tunda Allah bai kawo mu duniya don mu zo mu yi ta bacci ba.
Lokacinmu na bincike ne da karatu. Ina ba ta an gane. To yanzu abu gashi sun haɗu. Muƙaddara kawai sai ka zo ka tarar da karatun a haka. To ya za a yi? Ya za ka yi wajen tantancewa? Za ka yi wajen gyarawa? Ya za ka yi wajen kaza? To sai muka samu abin sun haɗe yanzu. Haka ne? To bari ka ji yadda za mu masa. In muka taho cikin littafin mai Sahihu Fiqh Sunna, in ka zo a shafi na 130, 123, ya yi bayani a ƙasa kaɗan, ya ce gasulul a'ada'i thalathan, wanke gaɓoɓin alola sau uku. Ya ce kad sahha anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa ya inganta daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu tawadda'a marratan marratan, Annabi ya yi alola an samu ya wanke gaba ma sau ɗaya. Kaga ba mu karanta sau ɗaya ba ai tukunna a nan. To Annabi ya wanke gaba sau ɗaya, saboda haka ya halatta ka wanke sau ɗaya. Kun ji wannan? Wa annahu tawadda, an samu Annabi ya yi alola marrataini marrataini, ya wanke gaban nan so bibbiyu. Ka ji wannan? Ya halatta ka wanke gaɓoɓin alolanka so bibbiyu. Amma sai ya ce wa akmala alwudu wa atammahu an tagsila al'ada salasan. Yace amma cikan kamalan alolanka, kuna ji? Mafi kyawun cikan alolanka shine ka wanke gaɓoɓin alolanka so uku. Maganan ya fito? Kama fa'alan nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya aikata, kama fi hadithi Uthman. Ka gani, kamar yadda ya zo hadisin Usman mun karanta a nan. Wa Abdullahi bin Zaidin, da Abdullahi bin Zaidin shi ma mun karanta. Yace kamar yadda ya zo wa kad taqaddama, hakika ya riga ya gabata. Yanzu akwai wanda bai gane ba dan Allah? Eh, kenan ya tabbata kuna ganewa? To wanda ya ce ba za a gane ba ya tabbata fasiki ne, ya yi ƙarya, ya zama fasiki. In ja'akum fasiqun binaba'in, ya bayyana yanzu fasiki ne shi, ya bayyana fasiki ne shi. Idan ana karɓan hadisi ba za a karɓi hadisinsa ba, ya bayyana ba za a karɓi shaidansa ba, ya bayyana cikakken fasiki ne a cikin malamai. To alhamdulillahi.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malam, na ji a yanzu duk karatun da aka yi mana na manzo da sahabbai nasa.
Na'am. Na'am.
Ba inda aka ambaci cewa in mutum ya alwala zai zuba ruwa sai ya ɗanɗana.
Eh.
Babu shi a ciki.
Wannan bid'a ne.
Na ga mutane da yawa suna yi.
Suna ɗanɗana ruwan alolan, bid'a ne wannan, bai da asali a shari'ar musulunci. Yawa mutum ya zo ya yi alola, in ya gama alolan sai ya ɗanɗano ruwan alolan ya zuba a bakinsa, biɗa ne wannan, baya cikin karantarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, jahilci ne kawai da yake damun mutane mala. Allah ya samu dace. An fahimci wannan? To abin da muke faɗa shine fasiki dole mu ce masa fasiki ne shi. Haka Qur'ani ya faɗa, in ja'akum fasiqun binaba'in. Yawa tun ba a fara karatu ba wani fasiki ya bayyana ce ba za a iya ba, kuma yanzu mun zo mun fara kuma gashi ana iyawa, kaga ya bayyana shi fasiki ne.
Ba sai ga wani.
Yawa kuma baya cikin siƙa. Yawa Allah ya samu dace. Na'am. 58 za mu tashi ko? Na'am. So saboda haka wannan hadisi hadisi ne wanda yake ingantacce kamar yadda muka faɗa, muttafaqun alai, kuma bayanan da ya kamata gashi nan mun yi. Allah ya datar da mu. Na'am. Haddathana Abu Usama an Sufyan an Musa bin Abi Aisha an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddatin anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam anil wudu. Ce wani mutumi ya tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi dangane da alola. Fada'a bima'in, sai wato ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi umarni da a kawo ruwan alola. Fatawadda'a, yayi alola ya wanke gaɓoɓin nan salasan salasan sau uku. Sun maƙala, sai ya ce masa haka zattuhuru, haka ne ake yin alola. Faman zada, duk wanda ya ƙari akan haka, Aw naqasa, ko ya rage akan haka, faqad ta'adda, hakika ya ƙetare iyaka, aw zalama, ko kuma yayi zalunci. To amma wannan magana ba yana nufi akan cewa zallan wankewa so uku uku shine ba, saboda an samu Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya wanke so bibbiyu a wasu lokuta. To kaga kenan wannan maganan kawai ya masa shine a matsayin me? Ba a matsayin umumiyya ba akan ayyukan, akan dole hakan ba ne ba. Ina fata an gane wannan kenan. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce wanda Imamu Abu Dawud ya rawaito shi, sannan Imamu Ahmad ma ya rawaito a cikin Musnad, Ibn Khuzaima ya rawaito shi. Hadisi ne ingantacce. Ina fata an gane wannan kenan. Hadisi na 59. حدثنا وكيع عن سفيان عن عبد الله بن محمد بن عقيل الربيع بنت معوذ بن عفراء قالت، تتي أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم، تتي منزو الله tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya zo mana. Fawada'na lahu mida'atan, fawada'na lahu almida'ata. Almida'a yana ɗaukan abun alola, akwa shine na alola wanda ake alola da shi a wancan lokacin, kuma yana ɗaukan wajen zama na alola. Ina fata an gane. Amma nan wajen me yake nufi da shi? Abun alola. Fatawadda a thalathan thalathan, da Annabi ya tashi alola sai ya wanke gabobinsa so uku uku. Wa masaha bi ra'sihi, ya shafa kayansa. Bada bi mu'akhkharihi, da ya tashi shafan kayan ya fara tun daga matsaran gashinsa ne har ya kai zuwa ga ina? Zuwa ga keyansa. Ina fata an gane. To saboda haka lokacin da ka zo za ka yi shafan kai, ka faro daga matsaran gashinka zuwa ina? Zuwa keyanka. Wannan kenan. Saboda haka kaga muhallin shahid akan wannan hadisi shine hadisin yana ishara akan mene? Na yana ishara akan wanke gaɓoɓi sau uku da kuma yanayin yadda ake shafan kayi. Amma shafan kayin sau nawa? So ɗaya. Shi ma hadisi da wanda yake ingantacce, Imam Abu Dawud ya rawaito shi a cikin sifatu Kitabu Tahara, sifatu wudu'in Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane wannan kenan. Hadisi na 60. حدثنا وكيع عن حسن بن عقبة المرادي أبي كبران قال سمعت عبد خير الهمداني يقول قال علي. عبد خير يتي الهمداني يتي ياجي علي رضي الله عنه ينا فدا يتي ألا أريكم wudu'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba zan muku nuni ba akan alolan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Summa tawadda'a, sai ɗauki abun alola, sai ya alola thalathan thalatha, ya wanke gabobinsa sau uku. Ina fata an gane. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake ingantacce, na Muslim, Imam Ahmad ya inganta. Ina fata an gane. Saboda haka kaga kenan ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan wanke sau uku, kamar yadda aka gani yana wankewa sau nawa? Sau biyu a wasu lokuta. Wannan kenan. Hadisi na 61. حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا حماد بن سلمة عن عمرو بن دينار عن سميع عن أبي أمامة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم تودع. Daga Sumayyi daga Abi Umama ya ce wai an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam tawadda'a, ya yi alola ko an kawo masa ruwan alola, fa gasala yadaihi thalathan, ya wanke hannunsa sau uku, wata madmada, ya kurkura baki, wastanshaqa, ya sheka ruwa a hanci, thalathan thalathan, sau uku uku, wa tawadda'a thalathan thalathan, sa'annan kuma ya tashi wanke kafansa a yayin da zai gama alola ya wanke sau uku uku. Wannan hadisin bai inganta daga bakin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. A duk da cewa ma'anansa ma'ana ne mai kyau, amma Sumayyi ɗin nan, Sumayyi da ake cewa min Abi Umama, malamai suna da ƙalubale a kansa.
Ibn Hibban a cikin littafin sana As-Siqat ya ce la adri man huwa, ya ce ni ban san waye shi ba, wala ibnu man huwa, ya ce ban san dan gidan waye ba ne ma. Saboda haka kaga tunda aka samu haka, to saboda haka huwa majhulun, ba a san shi ba. To ya ba a san ka ba za ka zo ka ce mana annabi ya ce? Eh? Saboda haka Sumayye ba mu san ka ba, ba za mu karɓi hadisin ka ba. An gane wannan? Saboda haka wannan hadisin gashi dai abubuwan da ya faɗa aiki ne irin nawa? Irin na annabi, haka annabin yake yi. To amma sai ya tabbata irin abin da annabin ya faɗa. Ba za ka je kai to irin abin da annabi yake yi ka ce annabi ya yi ba. A abin da annabin yake yi aka gani, sahabbansa suka gani suka faɗa. Ba kawai ɗauko ma'anan cikin hadisan da ka ji ba sai ka zo ka kirkiri naka hadisi na daban kuma a karɓa ba. Ko da ya tabbata annabin na yi, amma ka kirdado ne cikin hadisansa, ba za a karɓa ba. Ya zama kana tagin kenan. Eh mana. Ya zama copy and paste kenan. Ka copy wancan hadisin, ka iba a can, ka iba a nan, ka zo ka ɗaika tashi naka hadisin. Ya an aka bar addini a haka, kaga dagula shi za a yi ai. To wallahi ka san magabata wallahi sun yi aiki malam. Yanzu dan Allah irin wannan aiki da bayan Allah suka zuba, ai ya kamata a ce al'ummar musulmi a sanar da su su san aikin magabatansu ma. Ta Allah maɗaukakin sarki ya ba mu dama da ikon sauke nauyi. Saboda haka wannan hadisi dai ba ingantacce ba ne, Sumayye ba mu san shi ba, ya ƙara wuta kawai. Kuma kar ka manta shi ma fa baban wasu ne. To amma kaga da aka tashi me aka ce? Me Ibnu Hibban ya ce? Yace la adri man huwa, ban san waye ba ne shi, wala ibnu man huwa, ban san dan gidan waye ba ne. Ba sassauci. Yawa, bai inganta ba, hadisi ne da'ifi. Yawa, ina fata an gane. Yawa, to saboda haka huwa majhulun, shi majhul ne. Allah ya datar da mu. Hadisi na gaba, haddasana Waki an Isra'il an Amir bin Shaqiq an Abi Wa'il an Usman, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, daga Usman ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, daga manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Okay, a na tsallake guda ɗaya ko na tsallake ɗaya. Haddasana Waki'un an Sufyan an Abi Nadir ana ayi Anas an Usman anna Usmana tawadda'a bil maqaidi faqala ala urikum wudu'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Anas ya ce Usman radiyallahu anhu an kawo masa ruwa na alola inda yake zaune. Faƙala sai ya ce ala urikum wudu'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba dan gwada muku yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake alola ba. Summa tawadda'a salasan salasan, sai yayi alola so nawa? Sau uku. Ya wanke gaɓoɓin alolansa so nawa? Sau uku. Wannan hadisin hadisi ne ingantaccen da Imam Muslim ya rawaito shi. In ka duba Kitabu Tahara, babu fadlul wudu'i was-salat aqibahu, babu da yake magana akan falalan alola da sallah a bayansa. An gane? Hadisi na 63. حدثنا وكيع عن إسرائيل عن عامر بن شقيق عن أبي وائل عن عثمان أن النبي صلى الله عليه وسلم، daga Usman Allah ya kara masa yadda ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi tawadda a yayi alola thalathan thalathan, sau uku uku. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya fitar da shi a Kitabu Tahara, hadisi ne wanda yake hasan, babu sifatu wudu'in nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. Saboda haka hadisi ne wanda yake ingantacce, wanda Imam Tirmidhi ma fitar da shi a Kitabu Tahara, babu ma ja'a fi takhlilil lihya. Hadisi na 64. حدثنا ابن إدريس عن محمد بن عجلان عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم تودع. Daga Abdullahi ibn Abbas ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi an kawo masa ruwan alola, alola. A alolan fagara fa gurfatan, sai ya kamfaci ruwa kamfata, fa madha minha, Ya kurkura bakinsa da wannan ruwa, wastansara, ya face wato ainihin hancinsa. Alolan Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ya zuba ruwa a bakinsa lokacin da yake alola, baya sa yatsa. Yakan sa yatsa ne a bakinsa ko ya sa asuwaki kafin ya fara alola. Ina fata an gane, kafin ya fara alola. Wannan kenan. Yace wastansara, sai ya face, sun magarafa gurufatan, sai sake kamfatar ruwan nan ɗaya ba, fa gasala wajahu, ya wanke fuskansa. Sun magarafa gurfatan, ya sake eba. Sun magarafa garfatan, ya sake eba eba, fa gasala yadahu al-yumna, sai ya wanke hannunsa na dama. Sun magarafa gurfatan, ya sake eba eba, fa gasala yadahu al-yusra, sai ya wanke hannunsa na hagu. Sun magarafa gurfatan, ya sake eban ruwan nan eba, fa masaha ra'asahu, ya shafi kayansa, wa uzunaihi, da mene? Da kunnansa. Kaji da nace maka kabari za mu zo. Dakhilahuma bisabbabataini, ya sanya hannunsa wa'annan a cikin me? A cikin kunnansa. Ka gani, wayannan yatsun sababa manuniya ya saka a cikin mene? A cikin kunnansa. Wa khalafa ibhamaihi ila zahiri uzunaihi, wa'annan manyan yatsu sai ya sanya su ta bayan kunnansa. Ka gani? Yawwa. Fa masaha batinahuma wa zahirahuma, sai ya shafi cikin kunnan da bayan duka, sai ya shafe su. Su ba ruwa ake zuba musu ba, ba wankewa ake yi ba, shafewa ake yi da damshin wannan ruwa na kayi. E ba ɗaya ake yi. Karka ce a ai bai ji barin ebo, a'a, ba shi Annabi ne ya ce haka za a yi, to haka za ka yi kawai ka huta. An gane ai. Sun magarafa gurfatan, ya sake ɗebo ruwan nan kan fata ɗaya, fagasala rijilahul yumna, ya wanke kafansa na dama. Sun magarafa, ya sake ɗeban ruwan nan, fagasala rijilahul yusra, sai ya wanke kafansa na hagu. Wannan shine yanayin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mene? Ya kike alolansa. Kaga yadda Annabi ya alolansa. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Wudu, babu gusulul wajhi bil yadaini min garafatin wahida. Babi da ya zo zai yi magana akan wanke fuska da hannaye guda biyu da kamfata guda ɗaya. So saboda haka hadisi ne ingantacce wanda ya inganta daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda aka ga yake yin alolansa. An gane wannan? Saboda haka wannan hadisi ne ingantacce, babu kaikayi a kansa. Hadisi na gaba, hadisi na 65. حدثنا أبو معاوية عن حجاج عن عطاء أن عثمان تودأ ثلاثا ثلاثا. Yace lalle Uthman yayi alola sai wanke gabobinsa so uku uku, wa masaha bi ra'sihi masahatan, sai shafa kayinsa shafewa, wa gasala rijlaihi gathalan, ya wanke kafansa wankewa. Sun makale ce haka za ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam tawadda'a. Yace haka na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana alola. An gane? Haka na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin alolansa. Wannan hadisi hadisi ne wanda yake shi ma ingantacce, wato ainihin akhrajahu Abdurrazzaq as-San'ani fi musannafihi, ya fitar da shi a cikin al-Musannaf, kuma rijal din sala ba asabihi. Saboda haka babu laifi, hadisi ne wanda yake ingantacce.
Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Bayan ga wani waje kuma da na ga jama'a suna yi, sai a in an zo kurkuren baki, sai a ɗibi ruwa, sai a sa baki, kuma sai a sa hannu a cikin ruwan ana goge.
Ana gogewa shine muka ce kuskure ne. Abinda Annabi yake shine kan kurkura baki baya sa yatsa. In kana so ka sa yatsa ka yi asuwaki da yatsanka ko da asuwaki na abin nan, to kafin ka fara alola, kamar yadda Annabi ya faɗa, laula ana shukka ala ummati La amartum bisiwaki inda kulli salatin wa fi riwayatin inda kulli wudu'in. To wannan shine kafin ka fara alola sai ka ɗaubo ruwan, in ka sa a bakinka sai ka kurkure, ka kurkure, ka fara alola. Ko ka bari in ka gama alola sai ka ebo ruwa ka zuba bakinka sai ka kurkure ko ka yi aswaki, shikenan. Amma a cikin alola kuskure ne ka sa baki, ka sa yatsa kana abin nan, ko ka ɗauko aswaki kana yi. Annabi bai baya yin haka. Wannan kenan. An fahimta? Wannan kenan. Haddasana Sharikun an Sabit an Abi Ja'farin kale ce qultu lahu, nace masa hudditha an Jabirin anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam tawadda marratan marratan. Kale ya ce na'am. Abi Ja'far ya ce Sabit kai ya ce daga Abi Ja'far ya ce qultu lahu, nace masa ɗaya. Kale ya ce eh na ji. Jabir ya ce eh na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lallai ya faɗi haka, yayi alola so ɗaɗɗaya ya gan shi yayi haka. To wannan hadisin isnaduhu da'if ne, isnadin sa da'ifi ne, ina fata an gane. To amma dai akwai riwayan Ibnu Majah wanda ya rawaito akan cewa babu ma ja fil wudu'i marratan marratan. An gane? Imamu Darul Qutni ya kawo a cikin Sunan riwayan da ta inganta ita ce riwayan Sharik daga Sabit da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tawadda marratan marratan wa marrataini wa marrataini wa thalathan wa thalathan. Yana nan Ibnu yana na cikin Ibnu Majah. Riwayan Waki' ne hadisin daga Sabit Ibnu Abi Safiya. So wancan ta wancan hanyar ya inganta, amma wannan hanyar bai inganta ba gaskiya. Shi bai inganta ba. Saboda haka wanda ruwayan da ya zo wanda yake magana akan tawadda amarratan marratan cewa kaji haka, wanda aka rawaito daga shi daga Sabit daga kuma Waki da Sharik, malamai sun yi magana kan cewa Sharik ɗin nan kasirul galat ne, yana yawan samun cakuɗeɗeniya. Kuma malamai sun yi magana akan da'if ne, kamar yadda Yahaya Abu Zur'a yi magana akan cewa yake cewa shi da'ifi ne ma. In ka duba cikin Ajjarh wa Ta'dil da ka ga wannan. Sannan Hafiz Ibn Hajar yayi magana akan sai yake cewa ya ce shi ya fahimci cewa saduqun yana da gaskiya, amma kuma kasirul khata, yana da yawan kurakurai sosai. Kamar yadda Ibn Hibban ya faɗa cikin littafin sana Siqat, ya ce shi kuma Sabit abin da aka samu Sabit shine huwa Ibn Abi Safiya As-Sumali. Imam An-Nasa'i ya tabbatar da cewa laysa biqawi. So saboda haka kaga idan ka duba zaka ga wato ainihin yana cikin mutanen da suke du'afa kenan ko kuma muturukina lil hadis. Da cewa Imam An-Nasa'i a wani wajen ya tabbatar da cewa kawai maturuku ne kawai abin nan ɗinsa kawai yana babin wa'inda kawai ba a ɗaukan abin nan ɗinsu. Imamu Ahmad bin Hanbal shi ya yi magana ya ce da'iful hadis ne laisa bi shay'in. Yawa. So kaga wannan wayannan abubuwa da suka faffaru a kansa, kaga wayannan sun tabbatar da cewa hadisinsa dole ya zamo mene mai rauni. So saboda haka gashi dai ma'anan mai kyau ne, amma kuma mene, amma kuma shi ne mai matsala. So wannan dai sa ajiye hadisin nashi, sai a ɗauki wanda ya inganta sai a bar masa nasa. An gane wannan? Wannan kenan. Hadisi na gaba 67 ko? Haddasana Ibnu Uyayna an Bayanin an Sha'bi an Qarazata qala, ya ce shayyana Umar ila Sirarin. Sha'bi daga Qaraza yake cewa shayyana Umar, ya ce mun raka Umar radiyallahu anhu, shine shayyana ai taba'ana wa rafaqnahu, shine shayyana. Mun raka Umar radiyallahu anhu ila Sirarin, har zuwa wato ainihin wajen Sirar ko garin Sirar. Garin Sirar, Sirar din yana kusa da Madina. Fatawadda, da muka je wajen, da muka je wannan waje na Sirar ko wannan gari na Sirar, fatawadda sai annabi, sai Umar radiyallahu anhu yayi alola, fa gasala marrataini, sai zamo gaɓoɓinsa da ya wanke a wannan lokacin So bibiyo wanke su. An gane? To wannan hadisin, wato ainihin isnaduhu sahih, hadisi ne wanda yake ingantacce. Imam al-Hakim ya rawaito shi, shi ma hadisi ne ingantacce. Ina fata an gane. Wannan kenan. Hadisi na gaba. حدثنا أبو خالد الأحمر عن أشعث عن الشعبي عن قرظة قال سمعت عمر يقول. Daga Ƙaraza ya ce wai ya ji Umar yana cewa alwudu'u thalathun thalathun, alola dai akan wanke gaɓoɓi ne su uku uku, wasintani tujzi'ani, amma idan mutum ya yi so biyu ya isar masa. An gane? Gashi dai wannan ma'anan yana da kyau, amma kuma Ash'as ɗin nan da'ifi ne. Ash'as huwa da'if. Saboda haka Ash'as shi ya jawo hadisin ta mene? Ya samu damuwa. An gane? A sunansa Ash'as bin Thuwar al-Athram. An Hisham an al-Hasan an Umar wal istinshaq. Shi daga Umar radiyallahu an ya ce qala fil madmadati wal istinshaq, ya fada akan kurkuran baki da shekaruwa a hanci, wa gaslil wajhi da wanke fuska, wa gaslil yadaini da wanke hannaye guda biyu, war rijlaini da kafafu, sintani tujzi'ani, in kai so biyu sun isar maka, wa thalathun afdalu, amma in kai so uku shi yafi falala. Kaga magana ya fito? Wannan hadisi hadisi ne wanda yake ingantacce, amma akwai inkita, saboda Hassan ɗin nan bai haɗu da Umar ba radiyallahu anhu. Kaga an samu isnadin akwai inkita'i kenan. Ya cire wanda suka haɗu da Umar din sai ya sa kansa. Ibn Hazm yayi bayanin wannan a cikin Al-Muhalla. Sannan kuma Hassan din bai haɗu da Umar radiyallahu anhu ba, amma ma'anan hadisin ya tabbata cikin maganganun Umar din radiyallahu anhu. Sai dai kuma shi Hassan din ne bai haɗu da Umar din ba ya faɗi magana. Kaga ya tsallake kenan. Ya tsallake wanda ya ji daga gare shi, ya ajiye shi a gefe, ya ɗauko maganar sai ya ce Umar kai tsaye, kuma shi bai haɗu da Umar ba. An gane wannan? Amma dai wannan ba dai taɓa mene ma matsayin abin nan sun ba, an samu maganganu da yawa na Umar irin wannan din wanda ya magana akan wannan. Allah ya samu dace. Hadisi na 70. حدثنا ابن فضيل عن الحسن بن عبيد الله عن مسلم بن صبيح قال يتي رأيت ابن عمر. مسلم بن صبيح يتي ناغ عمر رضي الله عنه يتودأ، ya ce kai na ga Ibnu Umar, Abdullahi Ibn Umar kenan, dan Umar, ya tawaddau yana alula thalathan thalathan, so uku uku yake wanke gabobi. Summa masa bi ra'sihi, sai ya shafe kayinsa, wa uznaihi, da kuma me, da kunnansa, tare ake shafa su. An gane yayi wannan kenan. So saboda haka wannan hadisin hadisi ne ingantacce, babu kaikayi a kansa shi ma. An gane wannan kenan. حدثنا جرير عن يزيد قال يتي رأيت عبد الرحمن بن أبي ليلى تودع. دقى جرير دقى يزيد. يزيد إن ضعيفيني. يزيد بن زياد ya rawaito daga Abdurrahman bin Abi Laila. Wato shi Yazid ɗin nan malamai kama Abu Zur'a yayi magana a kansa, ya ce wato layin ne shi, la yuhtajju bihi aslan, ba a kafa dalili da maganansa. Shi baya cikin wato ainihin wayanda suke kiyaye abubuwa yadda ya kamata, saboda haka ba a kafa dalili da maganansa. Saboda haka hadisin da'ifi ne, shi da'ifi ne. An gane? Yawa. Ra'aitu Abdurrahman bin Abi Layla tawadda, ya ce aga Abdurrahman bin Abi Layla yana alola, famadmada, sai kurkura baki, wasan shaka marratan, ya sheka ruwa a hanci so ɗaya, aw marrataini, ko so biyu, wa gasala wajahu thalathan, ya wanke fuskansa so uku, Wa zira'aihi salasan, hannayensa ma so uku. Wa masa bi ra'sihi, ya shafa kayinsa, wa gasala wato ainihin rijlaihi, ya kuma wanke mene? Kafansa, salasan salasan, so uku uku. Walam arahu khallala lihiyatahu, ya ce ni dai ban gani ya tsatsefe gashin gemunsa ba. Sun makala ya ce haka za ra'aitu aliyan tawadda'a, ya ce haka na ga Aliyun yana yin alola. To gashi dai ma'anan, a cikin ma'anan maganganunsa akwai waɗanda suke na ɗauka, amma kuma dai da'ifi ne, hadisin bai inganta ba, maganan nashi bai inganta ba. حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان عن مسلم قال رأيت عبد الرحمن بن أبي ليلى تودع. مسلم يتي ناغا عبد الرحمن بن أبي ليلى ينا ألولا أم؟ Tawadda thalathan thalathan, sai alola da ya tashin alolan sai wanke gabobinsa sau uku uku. Ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi ya wanke gabobi sau uku uku, amma kuma isnadin wannan hadisin da'ifi ne. Ina fata an gane. Ha, yawa, bai inganta ba saboda malamai sun yi magana akan wannan. Shi wannan Abdurrahman bin Abi Laila da ake magana a kansa, da ake ce an gan shi. So malamai wasu sun yi bayani akan yana cikin kibaru tabi'in. To amma Ibn Abi Hatim ya ce munkarul hadis ne jiddan shi. Wasu malaman sun yi magana akan cewa shi da'iful hadith ne. So saboda haka baya cikin wa'anda za a ɗauki maganansu ya zamto mene har dalili wanda za a kafa da shi, tun daga maganganun da malamai suka yi a kansa. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba: حدثنا أبو معاوية عن يحيى بن سعيد عن إسماعيل بن إبراهيم قال يتي رأيت ابن عباس، ya ce na ga Ibn Abbas tawadda ayi alwala fi dari nadwa, a dari nadwa, marratan marratan, da ya tashi alolan gabobinsa sai yake wankewa so ɗaɗɗaya. Ina fata an gane. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake ingantacce, saboda haka Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin At-Tarikhul Kabir, saboda haka babu laifi a kansa, hadisi ne ingantacce. Wasu lokuta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke so ɗaya, kamar yadda Abdullah ibn Abbas shi ma aka rawaito ya wanke so nawa? So ɗaya din. An gane ai. Wannan kenan. Hadisi na gaba: حدثنا أبو خالد الأحمر عن أبي عن ابن عجلان عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم تودأ واتوانين غرفة غرفة. عبد الله بن عباس، عطاء بن أبي يسار كي يروي حديث يتي يا واتو ainihin an ga Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tawadda'a, yayi alola gurfatan gurfatan, ya tashi yin alolan nan ya wanke gaɓoɓinsa so mene? So ɗaiɗai, da kamfata ɗaiɗai yake wanke gaɓoɓinsa. Saboda haka kaga kamfata wanke gaba so ɗaɗɗaya ya tabbata kenan. Wannan hadisin hadisi ne ingantacce, Ibnu Majah ya fitar da shi a Kitabut Tahara. Hadisi na 75: حدثنا وكيع عن إسرائيل عن جابر عن الشعبي، daga Jabir daga Sha'bi. Jabir ɗin nan da ifi ne, Jabir bin Yazid al-Ju'fi, mun karanta shi ma nake ga kama a baya mun samu hadisin sa. Da'ifi ne shi sosai, wasu ma suna zargin sa da mudallis ne, bayan haka kuma ana zargin sa da tashayyu da shi an ci haka. An gane? Yawa. So saboda haka ya rawaito daga Sha'abi ya ce wai an ce annabi na Umar tawadda'a, lalle Ibnu Umar yayi alola marrataini, so bibbiyu. Qala Amir, ya ce wa fa'alahu Abubakar, haka ma Abubakar radiyallahu anhu shi ma an gani yayi so nawa? So bibbiyu. Wannan yana gwada mana dukkanin abin da ke karantarwa shine mene? Wato ainihin yanayin alolan Annabi sallallahu alaihi wasallam da yanda sahabbai suke yi. حدثنا وكيع والفضل قال حدثنا سفيان عن عاصم بن عبد الله. عاصم ɗin nan a nan wajen shi ma da'ifi ne, Asim da'ifi ne. Asim bin Abdullah قال ya ce ra'aitu Salim bin Abdullah tawadda marratan marratan.
Yace ya ga Abdullah, ya ga Salim bin Abdullah, ya an kawo masa ruwan alula sai wanke gabobinsa so ɗaya. To amma Asim ɗin nan da'ifi ne, ina fata an gane. Sunansa Asim bin Ubaidullah bin Asim bin Ubaidullah, huwa Asim bin Ubaidullah bin Asim bin Umar bin Khattab. Kaga jika ne kenan wa ɓangaren Umar bin Khattab, amma duk tare da haka qad da'afahu Malik, ya gwada cewa da'ifi ne shi. Saboda haka ba za a karɓi hadisin sa ya amfani da shi ba. An gane wannan kenan. حدثنا أبو خالد الأحمر وابن فضيل عن الحسن عن عبيد الله عن إبراهيم قال يجزئك من الوضوء مرتين مرتين. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce daga Fudail, daga Hassan, daga Ubaidullah, daga Ibrahim, ya ce manzo ya ce yake cewa ya ce yujzi'uka min alwudu'i marratayn marratayn, ya isar maka akan gabobin alola ka wanke su so biyu. Wa in thallatha, idan ka wanke so uku uku, faqad asbaghta, to hakika ka kyautata alolanka. Ina fata an gane. Saboda haka kaga kenan mutum ka wanke so biyu, falilahi alhamdu, amma an kai so uku fa ta fi cika wajen kamala alola, kamar yadda muka karanta. Hadisi na gaba, haddasana Waki'un an Isra'il an Jabir an Abi Ja'far. Ana hadisi ma da'ifi ne saboda Jabir ɗin nan, Jabir al-Ju'fi ɗin nan mun karanta shi, da'ifi ne shi. Kale ya ce al-wudu'u witrun, ya ce shi alola bibbiyu ne. Wannan hadisin da'ifi ne. An gane? Saboda Jabir al-Ju'fi. Haddasana Kasir ibn, hadisi na 79 kenan. Haddasana Kasir ibn Hisham an Ja'far bin Burqan قال سألت الزهري كم يكفي من الوضوء عن الوجه والذراعين، عن الوجه والذراعين. Wato Kasir ba ne Hisham yake fada, yake cewa sa'altu Zuhuri, ya ce an tambayi Zuhuri, kam yakfi min alwudu'i, so nawa ne ya kamata a wanke gaɓoɓi na alola, anil wajihi, kaman wanke fuska, wa zira'aini, da wanke hannaye, su ma so nawa ne? Kala sai ce ma ara wahidatan sabiqatan illa kafiyatan. Yace ai abin da nake gani wankewa so ɗaya in dai ya wanku to ita ma ta isar. Kala ya ce fa qultu lahu, sai nace masa inna Maimunan yaqul, lalle Maimun yana cewa salasun alal wajhi, ai wanke fuska so uku ne ya kamata, wa salasun alal zira'in, sannan kuma so uku ya kamata a wanke zira'i. Kala ya ce zalika ablagul wudu. Wannan ai kaiwa ne makura wajen kyautata alolan, amma idan an yi so ɗaya ya isar. Saboda haka wannan hadisi ma babu laifi a kansa. Asar ne wanda ya tabbata daga bakinsa. Hadisi na 80. حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا الجريري عن عروبة بن قبيصة الرجل من الأنصار، daga wani mutum daga cikin mutanen garin Madina, an abihi, daga babansa, anna Usman qala, lalle Usman ya ce ala urikum kaifa kana wato ainihin wudu'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ashe ba dan gwada muku ba yaya alolan Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake. Kalu sai suka ce mene? Kalu suka ce bala, suka ce ka gwada mana. Fada'a bima'in, sai sa kawo ruwa, famad mada, sai kurkura bakinsa, salasan, sau uku, wastan shaka salasan, ya sheka ruwa a hanci sau nawa? Sau uku. Wa gasala wajahu thalathan, ya wanke fuskansa sau uku, wa zira'aihi thalathan, ya wanke hannunsa sau uku, wa masaha bi ra'si, ya shafa kayinsa, wa gasala qadamaihi, ya wanke mene? Kafafunsa. Sun makala sai ya ce wa alamu, ya ce ku sani, annal udhnaini min ar-ra's, lallai fa kunne yana tare ne da kayi. Abin nufi mene? Shafan kayi ake yi tare da shafan me? Tare da shafan kunne. An gane? Sun maƙala sai ya ce taharraitu au tawakhaitu, Menene ma'anar wannan magana na taharraitu ko tawakhaitu? Ai yana nufi idan Laraba suka ce taharraitu ko tawakhaitu, ai suna nufin qasadtu wa taharraitu an yakuna al-amala khaliyan min al-khata. Suna nufin cewa na nufaci in gwada muku abin da yake nufi, na nufaci in gwada muku wannan aiki irin na annabi domin ya wofanta ayyukanku daga kuskure. Ina fata an gane. To shine sai ya ce taharraitu ko tawakhaitu lakum, na yi nufin in gwada muku yanayin yadda annabi yake yin alolan ne sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci Allah sabata gare shi, domin ku kubuce wa mene, wa kurakurai a wajen alola. Dan karɓan sallah yana da alaka tun daga alolan kai yadda annabi yayi, sallu kama ra'aytumuni usalli, to alolan kai zama irin na annabi. An gane wannan? Wannan hadisi hadisi ne ingantacce wanda babu wani kura a kansa. Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad nashi, saboda haka babu laifi akai. Imam Darul Qutni ma ya fitar da shi ta babin da ya fito ta wajensa, wannan babu laifi akai. Ina fata an gane. So saboda haka hadisi ne wanda yake ingantacce. 81. حدثنا زيد بن حباب عن عبد الرحمن بن ثوبان عن عبد الله بن فضل عن عبد الرحمن بن حرمز عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ce daga manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, an tawadda'a, manzo Allah ya alola marrataini marrataini, ya wanke gabobinsa so biyu. Wannan hadisi ne ingantacce, Imamu wato ainihin wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito shi a cikin Sunan. An gane? Ibn Hibban ya inganta shi. Saboda haka hadisi ne wanda yake ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi alola ya wanke gabobinsa so biyu. 82. حدثنا وكيع عن سفيان عن عبد الله بن جابر عن الحسن قال، daga Hasan ya ce alwudu'u marratan wa marratani wa thalathun. Jabir daga Hasan ya ce alwudu'u, ya ce kaga alola marratan ana wanke gabobi so ɗaɗɗaya, wa marratani ana wanke gabobi so bibbiyu, wa salasun ana wanke gabobi so uku. Wannan hadisin hadisi ne ingantacce, ina fata an gane. Daga Jabir shine wanda ake kiransa suna Abu Hamza wa yuqalu Abu Hazim wato ainihin An-Nasri. Ibn Hibban ya tabbatar da cewa wato ainihin siqa ne, ina fata an gane. Saboda haka hadisi ne ingantacce, an gane wannan. Yace wal Hasan, Hasan din da ake nufi a nan huwa al-Hasan al-Basri radiya wato ainihin rahimahullah, Hasan al-Basri ake nufi. An ji wannan hadisi na 83. حدثنا وكيع قال حدثنا داود بن قيس عن عبيد الله بن مقسم عن القاسم قال يتي أما من كان يحسن الوضوء فمرة مرة. Yake cewa daga wato ainihin Qasim ya ce lallai mutum ya kyautata alolansa idan ya wanke gaɓoɓinsa so nawa? So ɗaɗɗaya. Yayi. Ba za a ce yanzu dan ya wanke gaba so ɗaya shikenan alolansa bai yi ba. Yace idan mutum ya wanke gaɓoɓin alolansa so ɗaɗɗaya yayi. Ina ba ta an gane. Wannan hadisin hadisi ne da ya tabbata, yana nan wato ainihin rijal ɗin shi la ba'asa bihi, Imamun Nasa'i ya rawaito shi ima. So saboda haka wannan riwaya ɗin riwaya ce wacce take mai kyau, isnaduhu sahih, isnadin hadisin sahihi ne, ba wani damuwa a kansa. So Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Ina ga kasancewa mun karanta hadisan da yawa yau. Mun karanta hadisai nawa? Hadisai 30. A to alhamdulillah, ya kamata mu tsaya haka insha Allah ta'ala, saboda akwai yan tambayoyi ma da aka yi wanda nake so mu amsa. Na so insha Allah ta'ala sai mu tsaya anan. Idan muka zo za mu tashi kan babun fi takhlilil asabi'i fil wudu, babi da dai magana akan tsatsefe yatsu a cikin mene, Alola. To kaga dai hadisan yadda ake ta kwararo su ko? Yawa. Sai dai alhamdulillahi, kaji yan Kalakato fa sun yi tsit. Da suna ta ƙoƙari su yada wani magana, na'am, su yada wani magana na daban akan cewa wannan littafi wai wani boyayyen abu ne a ciki. To kaga tunda muka fara karatun, munafukai sai suka yi shiru, saboda suna jin komi gashi nan yana fita a ciki. Abin da dai kuka sanin dai shine, ba wani abin da yake ɓoye a ciki. Eh, to Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu gaba ɗaya, Allah madaukakin sarki ya samu dace. A kafin in baku da akwai tambayan da aka yi na rubutu tukunna, ya kamata mu amsa. Wanda suka yi tambaya ne akan tambayoyi ne kaman guda uku yayi. Tambaya na farko akan hukuncin cin wato kunkuru. Me hukuncin cin kunkuru a shari'a? Da kuma matsayin naman kura. Shin ana cin naman kura? To kaga wannan ya ɓaro aiki fa. Eh, yawa. Sai tambaya ta gaba cewa wai an ce wai namiji yana, shi ma namiji yana idda idan masalan yana da mata huɗu. Eh, namiji yana idda, amma idan yana da mata huɗu bai halatta ya saki wata sannan kuma ya tafi ya je ya auro wata ba tare da wancan ta gama idda ba. Wannan shine abin da ake kira da iddan maza. To wai da su ne dai tambayoyi din. Tambaya na farko akan maganan matsayin cin naman kunkuru. Shari'ar musulunci, cin naman kunkuru ba haramun ba ne saboda rashin samun nassi sarihi da ya nuni akan haramcinsa. Saboda haka idan zaka iya ci, babu laifi a shari'a. Idan zaka ci, ka ci, saboda yana cikin dabban da yake rayuwa ne a mene? A ruwa. Ina fata an gane. Yawa, saboda haka a da nassi sarihi da ya bayyana wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cin naman kunkuru. Saboda haka an ka dubi littattafan malaman fiqh kaman littafin Al-Mughni na Ibn Qudama, yayi ishara akan halacci akan maganan cin wannan. Saboda haka cin naman kunkuru halal ne a shari'a, in zaka iya ci kana iya ci. An gane wannan? Wannan kenan. Sannan sai maganan naman kura. Cin naman kura, malamai sun ɗan yi bayanai akan matsayin naman kura a matsayinta tana da fiƙa, amma kuma akwai istisna'i na wani hadisi da aka samu. Hasa akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta kullu zinabin min as-sibai fa akluhu haramun. Duk wani dabba wanda yake da fiƙa, wanda yake cin jini, zai iya cin mutum, yana cin mutum, yana cin jini, wannan cinsa haramun ne. To amma idan kai dubi, akwai maganganu da malamai suka yi, kamar hadisin Imamu Muslim wanda na yi magana a kansa yanzu, wanda Sa'alaba al-Khushani ya rawaito hadisi daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa na har Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an akli kulli zinabin min as-sabu'i. Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cin dukkanin wani dabba wanda yake mene, yake da fika. To amma an samu daga wato ainihin Khuzaima bin Juz'in radiyallahu anhu kale ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk da cewa hadisin shi ma akwai makala da kansa, hadisi ne wanda wasu malamai sun yi magana akan sa, da'ifi ne, amma dai ga wanda ya faɗa na yake cewa ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an akli dabu'i, akan cin naman kura. Shi ne addabu'i, addabu'u ita ce kura. Sai ya ce awa ya akulu daba'u ahadun? Ya ce sai Annabi ya tambaye ni akan cewa shin ɗaya dama zai iya cin naman kura?
Wa sa'altuhu an adh-dhi'bi faqala, sai ya ce awa ya'kulu adh-dhi'bu ahadun fihi khairun? Yace shin yanzu akwai wanda zai ci naman mene? Naman kyarkeci, abin nan salab, abin nan dila. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, amma hadisi ne wanda yake bai inganta ba, hadisi ne da'ifi. To ƙarƙashin wannan kaga a wannan magana idan ka duba hadisin da'ifi ne, amma hadisin kamar na nuni akan annabi yana hana akan mai cin naman kuran ne. To da ya zo sai yake bayani, network ne yana tafiya? Na. Da ya zo sai yake magana yake cewa bagana akan cin naman kura, batun da yafi inganci shine alhillu, halacci, wal ibaha, wa huwa qawlu aksarul ulama, shine maganan da yawa daga cikin malamai abin da suka rawaito. Yace kuma abin da aka samu Ibnu Abi Shayba ya rawaito kenan. Idan ka duba kuma da ka samu abin da Abdurrazzaq As-San'ani shi ma ya rawaito a cikin Al-Musannaf ɗinsa kenan, daga Ali ibn Abi Talib, daga Umar, daga Abdullahi ibn Abbas, da Jabir, da Abi Huraira, da Sa'ad bin Abi Waqqas, da Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhum, dukkaninsu sun rawaito wannan. Mazhaban Hanafiya da Shafi'iyya gaba ɗayansu da Zahiriya sun tafi akan halacci. Haka magana Ibn Hazmin a cikin Al-Muhalla, duk sun tafi akan halaccin cin naman kura. Kuma sun kafa dalili ne bima jaa an ibn Abi Ammar kale ya ce qultu li Jabir. Ibn Abi Ammar ya ce na ce wa Jabir, nace masa addabu, ita kura, asaidun hiya, shin ita ma muna iya farautanta mu yanka mu ci? Kale ya ce masa na'am, eh. Qultu ya ce to akuluha, ya ce in na farauto ta yanzu ina iya dannewa in yanka in ci, a fede ta a ci? Kale ya ce na'am, eh. Kale ya ce qultu, ya ce aqalahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Yace kana gaya mun wannan da confidence, shin annabi ne ya faɗa akan a ci namanta? Kale ya ce masa na'am, ya ce sosai annabi ya faɗa. Rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin. Wannan hadisin Imamu Al-Albani ya inganta shi a cikin Irwa'il Ghalil. Saboda haka kaga kenan ashe cin naman kura menene? Halal ne. Dubi da mene? Da wannan hadisin, hadisin Jabir bin Abdullah. Saboda haka idan Allah madaukakin sarki ya baka dama, ka samu dama ka kama kura, ba kura ta kama ka ba. To saboda haka kana iya fedewa ka sa a soya maka ka ci, cin naman kura. An gane wannan? Saboda haka cin naman kura ga wannan nasi din babu laifi a kansa, amma kuma bai zama wajibi dole mutum ya ce ba zai ci ba, kuma ba za ka raka abin nan ɗinsa ba. Kai ban cin naman doki ne, kaga cin naman doki halal ne yayi, amma dan yanzu kai ba za ka ci naman doki ba, ba kai saka haramta wa mutane ba. Ana cin naman doki malam, kamar yadda ake cin naman kura. Eh, to amma ba wanda ya ce maka dole hika ci. Kamar yadda yanzu akwai wanda shi yana nan a raye amma bai cin naman akuya kwata-kwata. Sai saboda haka dan baka ci yanzu cin naman akuya sai zama haramu. Akwai wanda yana raye yanzu aka baya cin fara. Dan baka cin fara yanzu cin fara haramun ne? Cin fara halal ne. To a gani akwai wanda agwagwa ma bai cin naman agwagwa kwata-kwata. To yanzu dan baka cin naman agwagwa sai ka mai da agwagwa haramun? To haka kuma dan baka cin kura baka yi saka ce kura haramun ba ne. Kamar yadda in baka cin naman doki baka yi saka ce cin naman doki haramun ba ne. An gane? Saboda cin naman doki halal ne ba haramun ba ne. Kamar yadda cin naman kura halal ne ba haramun ba ne. In ba za ka ci ba, ba za ka ci ba kawai. An gane wannan? Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine amsan tambayansa na biyu. Ina gaba amsa tambaya biyu kenan ko? Tambaya na uku shine hukunci akan wato ainihin idda na namiji. Namiji yana idda a ina? A ina ne namiji yake idda? Namiji yakan yi idda ne a lokacin da ya auri mata huɗu cus yake da su a gidansa, sai ya saki ɗaya daga cikinsu shika ɗaya. Da ya sake ta tana matsayin matansa ne. An gane?
Ya sake ta, to bai halatta bayan ya sake ta bata gama idda ba ya je ya aure, bai halatta ba. Idan mutum yana da mata huɗu, sai ya saki ɗaya daga cikinsu shika ɗaya, shika ɗaya ya mata ko shika biyu, wanda wannan shikan zai iya kome, to ba shi halatta ya je ya aure sai ta gama idda. Kenan da su yi idda tare da ita kenan. Ko ba ku gane ba? Shine abin da Hausa suke ce masa iddan maza. Kuna fahimta? Saboda a lokacin da mutum yana da mata huɗu ya saki mace shika ɗaya, matarsa ce, dama asali a shari'a da ta zauna a gidan. Ba a koran mace a gida idan an mata shika ɗaya a ramma. Za ta zauna, ka sake ta amma za ka saya mata omo. Ka sake ta ne amma za ka saya mata mene? Za ka yi mata ɗinkin sallah in sallah ya zo. Ka sake ta ne amma za ka sayi man shafawa. Ka sake ta ne amma kai da ka mata jinya an bata da lafiya, tana gidanka, ba za ta fita ba. Askinuhunna min haisu sakantum min wujdikum wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna. An gane? Ba za ta fita a gidan ba, da shika ɗaya da shika biyu tana nan. Yawa, sai dai idan ta zo da barna. Ka mata shika ɗaya amma tana zagin ka a cikin gidan, tana cin mutuncinka, ko kuma dan iya shege ta san ka sake ta, ta zo dan da ka mata shika ɗaya har yanzu matanka ne, take kawo maka, ta fara kawo zaurawa. To kaga yanzu tana neman fitina kenan. To kaga ta zama fasika, sai ta fita maka a gida. An gane? To amma duk da ta fita a gidan dai ba fa za ka yi mene ba, ba za ka yi aure ba. Idan mata huɗu ne kana da niyan aure, sai ta mene? Sai ta gama idda. Ina fata an gane. Saboda a yayin da ita bata isa ta yi aure ba, bata isa dan ka mata shika ɗaya ta yi aure ba, bata isa dan ka mata shika ɗaya ta nemi wani ba, wani ya zo yana neman ta ba, dan matarka ce. Inda mutum zai yi shika ɗaya wa matansa bata gama idda ba sai ya rasu, za ta shiga donsa, dan matarsa ce. Kuna fahimtar maganar? An gane wannan? Yawa. Saboda haka tana nan a matsayin matarsa. An gane? So saboda haka kaga kenan me yasa shari'a ta ce ba zai ƙara aure ba? Tana nan a matsayin matansa, kuma matanka su huɗu ne. Yanzu tana matsayin matanka bata gama idda ba, ka je ka auro wata, ya kuma kana da mata nawa? Mata biyar, kuma a shari'a ya halatta? To kaji inda mu namiji kenan bai halatta ya ƙara aure ba. Saboda haka duk saurinka sai ka jira. Idan mutum na da mata huɗu ya yi shika ɗaya, ɗalaƙo bai nuna sugura kenan. Shika biyu ɗalaƙo bai nuna sugura ne, bai halatta ya ƙara wani aure sai matan ta gama idda. An gane? Yawa. Ina buƙatan ya mai da huɗu, to ya dawo da ita kawai, magana ya ƙare. An ji wannan? Yawa. Amma idan shika uku ne ya mata, ɗalaƙo bai nuna kubura, fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira, to shikenan sai ya zo sai mene? Sai ya aurensa. Shikenan, dama babu aure a tsakaninsu, shikenan shika uku ne, shikenan wannan yana iya yin aurensa. An gane wannan? Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. So wannan shine bayanin da wannan shine tambayoyi wanda suka yi insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya mana jagaba, Allah ya samu wani lafiya. Na'am, na ga tambayoyin hannun sun yi yawa. Wa ya fara dagawa? Na'am, arama.
Cikin karatunmu na yau.
A cikin karatunmu na yau.
Hadisi na 62.
Hadisi na 62, na'am.
Ko mun ɗan yi tuntuɓin harshe ne ko kuma rubutun ne ba daidai.
Eh, yaya ne?
Wurin an ibn Anas ne.
Eh.
Da ka zo sai ka ce an ayyin Anas.
A mun yi tuntuɓen harshe ne. An ibn mene, an menene?
An hadisi na 62.
Hadisi na 62?
Eh.
Ibn Abi Anas.
An ibn Anas ne.
Abi Anas.
Hadisi na 60 da nawa? Ku gaya mu mu gyara.
62.
Hadisi na 62. An Abin Nadir an ibn Abi Anas. Me nace a wajen?
An ayyin Anas.
A to kuma kuna ji ba ku yi magana ba? A wannan kuskure ne sosai ma. Saboda haka ku gyara. An Abin Nadir an ibn Abi Anas. Eh, shine magana.
An ibn Anas ne.
Eh.
Ba Abi Anas.
To anan an sa Ibn Abi Anas.
Eh, an ibn Abi Anas. An ibn Abi Anas ne ya zo. Eh.
In ma da kuskure, kuskure ne daga wajensu ne, insha Allah ta'ala. So sai a gyara. An Abin Nadir an ibn Abi Anas shine anna Usman tawadda'a bil maqa'id, wannan shine. An gane? Allah ya saka ma da alkhairi mala. To an ce kuma ba mu karɓan gyara da. Eh, kai yanzu gashi mun karɓi
Wasu je su yanke ne su fara
Eh, zai su ta yankewa, ai ba da tsoron yankewansu ne. Eh, shi ne ai. Allah ya sawake. Kasan karanta, kasan da'awar Najeriya sai a hankali. In ba ka yi haƙuri ba, in ba ka yi haƙuri ba, in ka ce za ka bi na mutane, ba ka ma isa magana ma ba ka isa ka yi ba. Wani magana ma ba fa karatun ba, magana ma sai ya koya maka ga abin da za ka faɗa. Eh, ka san shi na waje, ƴan ƙwallo suka ce na waje gwanin mene? Gwanin ƙwallo. Eh, shi kawai ya kware ne amma a waje a surutu. Amma ya zo ya yi, a'a, sai a hankali. Sai dai kai ya ce maka kai baka iya ba. Allah ya samu dace. Na'am. Wa alaikum salam. Malam Ayuba Izala. Na'am.
An zo daidai kan gaba.
An zo daidai kan gaba. Na'am.
Duk abin da ya shafi karatu, karatu yana isa kuma yana isar.
Alhamdulillah. Malam Ayuba Izala ba kungiyanci, shi dan Izala ne amma ba kungiyanci. Yace an zo kan gaba da dukkanin wani karatu da ya kamata ya isa yana isa. Eh.
Na farko dai dukkan mu muna maka kyakkyawan fata.
Na'am.
Muna son ka kuma domin Allah.
To ni ma ina son ku saboda Allah. Ahabbakumullahu alladhi ahbabtani bihi. Na'am.
A karatu da ya gabata na wancan sati wanda na yi tambaya kan
Na'am.
ma abin da sautin mata.
Na'am.
Ka sautin da ɓangaren karatun mata.
Akan akan Sauti ɓangaren karatun mata, na'am.
Da maza.
Da maza, eh.
Kuma ka ba da dalilai da hujjoji.
Na'am.
Kawo akwai lokacin da za a yi karatu akan bambanci tsakanin sanya wani abu tsakanin maza da mata kamar face mask da
Eh, da sauransu, na'am, eh.
To kaga daidai kan gabar shine abin da ya shafi social media ne.
Na'am.
Ko isar da sako.
Eh.
Wani yana nan ne ya ji saƙonka cewa ɓangaren bai halatta face mask, namiji ya sa face mask ya yi karatu Ya sallah da shi ba.
Ya yi sallah da shi ba, na'am.
Ya ɗauka ya je ya kai tsaye, Allah ya taimaka ina nan a wajen.
Na'am.
Takaddama ta kaure.
Ta kaure.
Ni ne ne tambaya kai.
Gaba ɗaya ma.
Gaba ɗayanta.
Na'am.
Na faɗa da ma'ana kai tsaye social media dai ya kamata mu ƙara jin tsoron Allah.
Na'am.
Mutum ya ɗauki karatu daga farkon ta ya ji har ƙarshe.
Na'am.
Shi ne gaskiyar magana ne.
Gaskiya ne.
Kar ka je ka shiga hakkin mai haƙƙi wanda ba shi ya faɗi abin ba.
Gaskiya ne.
Ƙoƙari ya zamanto cewa mun kyautata, kuma wannan karatuttuka da ake yi ba a kanka ba. In dai sako da isa tsakani da Allah.
Na'am.
To lallai mu yi ƙoƙari mu sanya ko mu zama innahum fityatun amanu bi rabbihim
Na'am. Wa zidnahum huda. Gaskiya ne.
Duk abin da za mu yi, mu isar domin Allah, dan Allah ƙara kyautata mana.
Na'am.
Wannan shi ne a taƙaice, muna maka ƙara maka addu'a Allah ta'ala ya sanya albarka cikin
To Allah madaukakin sarki ya sanya mana albarka gaba ɗaya. Cikin tambayan da ya wancan satin ne, bayanan da ya akan yanayin sallan mace da namiji, muka yi magana akan sallan namiji da ta mace babu bambanci wajen bayyana murya. Iyaka kawai mace idan akwai wanda ba muharraminta ba, to muryanta na bukatan yayi kasa. Amma wajen sallan asubahi da ake bayyana karatu, haka za ta bayyana karatunta, magariba za ta bayyana karatu, isha'i ma raka'a biyu za ta bayyana yadda maza suke yi. Amma dai ba so ta daga sautinta kamar yadda maza suke dagawa a masallaci haka. So in akwai wanda ba muharrami ba a daki, za ta yi shi dan daidai, amma dai ba a ce ta yi a kamar yadda ake sallan azhar ba a zuciya ba. A dole za ta bayyana karatunta. To sai muka yi bayani akan ita mace tana iya sallah da niqabi a hannu, a mene, a fuskanta. Amma namiji idan yayi sallah da face mask, bai da sallah, sai ya cire face mask da yake fuskansa. Ba a sallah da bakinka na rufe, ba a yin sallah haka. Ina fata an gane. Yawa, sai dai idan masalan ka shiga hali ne irin na rashin lafiya, wannan kuma wadaruratu tuqaddaru bi qadariha. To.
To anan ne kaga darura ta kan zo, sai a kaddara ta gwargwadon yadda ta zo. Baka da lafiya, masalan kana fama da asma mai tsananin gaske, iska kwata-kwata ba so ya abin nan ɗinka, sai aka baka face mask mai girma daga ina? Daga asibiti. Ce in zaka fito ka saka, sai ka samu daman fitowa masallaci ya kasa. To kaga wannan daban, yanzu wannan wani darura ne ta saka. Amma ka kawai ka zo masallaci ka kama sallah da face mask, kai aka baka da sallah, ba a sallah da mene? Da baki ya mene? Baki ya rufe. Kazalika idan mutum ya zo zai yi sallah, Allah ya bashi walwan gashi, ya ɗaura gashinsa haka, bai halatta ba, shi ba namiji, shi ba mace ba. In mace ce ta riga ta yi kitso ta ɗaura gashinta, wannan na daban. Amma namiji in zai yi sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sa mutum ya ware gashinsa. Eh, haka hannun riga, haka hannun wando, idan yana naɗe duka ware su. Duk wannan sun tabbata a sunna. An gane wannan? So wannan shine. Allah ya sa mu dace, Allah ya gane da mu. Na Mala Idris.
Na ce akwai kuskuren da ake wajen wanke kafa.
Akwai kuskuren da ake wajen wanke kafa, na'am.
Idan mutum zai wanke sau uku, wani ma bulbulawa kawai yake.
Wani watsa ruwan kawai yake yi.
Bulbulawa kamar mai kuskure.
Na'am. Kuma Eh, sai ya zuba.
Ya ɗauki buta. Sai ya wanke sau Sai ya sake wanke sau ɗaya.
A wannan kuskure ne. Eh, wannan kuskure ne. Idan mutum ya zuba ruwa yana wanke kafansa, ana so yatsan hannunsa ya sa a cikin tsakanin yatsun kafofinsa, yana tsatsefewa, yana wankewa. Za mu zo mu karanta a babu tahlilul asabi, yana nan a cikin, insha Allah ta'ala za mu karanta shi ana.
Wajen shafan kai.
Na'am.
Wani haka yake.
A wanda suke yin haka ɗin nan, wannan jahilci ne ai. Yawa, Annabi yakan sa hannunsa ne haka, ya kai ya dawo da shi kuma, shafa kuma sauran abin ne a kunne. Yawa, wannan shine abin da ake, amma ba wai da hannu ɗaya za ka yi haka kawai ka yi haka ba. Haka wasu suke yi ai, musamman wani lokaci mutanenmu na gida, da an yi haka aka yi haka, sai a sake haka kuma. Wannan ba koyarwa Annabi ba ne, wannan ba alwalan Annabi ba ne ba.
Ko an sha hula hakan nan.
Eh.
Mutum in kamar zai sai ya saka hula haka.
Eh.
Sai ya riƙe hulan da hannu dai.
Sai ya shafa. A'a, sa hannayensa, ka ajiye hulanka a gefe, ka sa hannunka ka shafa mene? Ka shafa kayinka, ka dawo da shi, ka shafa kunnanka. Wannan shine. Allah ya sa mu dace. Na'am, na'am, man sani. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yawa mala, amin amin.
Gwargwadon hadisan da aka karanta na alwala.
Gwargwadon hadisan da muka karanta yau na alwala.
Da wanda tun da akwai hadisin da ya gwada cewa za a iya yi so ɗaya, so biyu, so uku.
So biyu, so uku uku, na'am.
Eh, amma dai duk abu hadisan ba kowanne ne ya gwada uku ko ɗaya ko biyu.
Na'am, duk wanda mutum yayi, na'am.
Yana gwada, amma dai shafan
Shafan kai da kunne so ɗaya ne, eh, sosai.
Shi so ɗaya ne.
Shi so ɗaya ne, abin da ya fi inganci so ɗaya ne. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah, komanda.
Cikin tambayar da aka yi nan.
Cikin tambayan da aka yi, wanne?
Da aka yi wannan guda uku nan.
Wanne?
Tambayoyin da aka
Oke, tambayoyin da muka karanta guda uku, na'am.
Guda uku nan.
Na'am. Na'am.
Akan maganar cin naman kura.
Akan maganar cin naman kura, eh.
Eh, to shine malam nake son karin bayani, shin a kamar a ayoyi da ake samun mutashabihat haka. Shin a hadisi ma misali ana samu ne? Tambaya na farko kenan.
Na'am.
Tambaya ta ta biyu shine malam, duk akan wannan din ne.
Na'am.
Ka kawo hadisai guda biyu.
Na'am.
Sai kuma daga baya aka ƙara kawo hadisin da malaman da suka halatta naman kura. So a hadisan da aka kawo na farko guda biyu.
Na'am.
Akwai wanda kake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta cin naman
duk wani abu mai fika.
Wanda take farauta.
Eh.
Wannan za ta iya cin naman.
Za ta iya cin abin nan, kuma kura tana ci.
Kuma kura tana ci.
Amma gashi an samu istisna'i a nan. Tunda ya ware wannan, to kaga ta fita a cikin su a can. Annabi yakan iya faɗan abu umumi, sai kuma ya zo ya ware shi a wani waje. To wanda aka ware kaga bai shiga wancan hukuncin ba. Sai malamai su da mutashabihat. Amma hadisai, idan kaga wani abu ya zo nan daban, can daban, to da ka samu akwai abu, akwai wanda Annabi ya fara faɗa, wani ya goge wani, wancan hukuncin ya goge wancan. To sai ya kasance ko wanda ya rawaito wannan bai san wancan lokacin da Annabi ya faɗa ya goge wannan hukuncin ba. Shine. Sannan kuma idan ya zama na ba a gane ma'anan abin ba, to sai a duba sababul wurud, menene ya faru Annabi ya faɗi wannan magana. Akwai maukifi da Annabi zai wani abu zai faru, Sai ya faɗi wani magana, zai faɗi maganan a babin afdaliya. Wani wajen kuma mawkifin ne ya sa ya faɗi wannan abun a babin afdaliya. Idan aka zo wani wajen kuma sai ya faɗi ga wani abun shi ma a mawkifi na mene, shi kuma na aulawiyat. Kaman kaga an tambaye shi ayyul amali afdal, ya ce as-salatu fi awwali waqtiha. An tambaye shi ayyul amali afdal, ya ce al-jihadu fi sabilillah. A gani mawaqif din ne, kowane matsaya da irin abin da mene yake faɗa a kansa. Yawa, so saboda haka a hadisai su shi hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi bayani na abin da ya shafi Alqur'ani mai girma, dama yakan yi bayaninsa abin da ya fito mujmal, samun mutashabihat da muhkamat. Amma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wadihan ne, wanda baka sani ba, ko wanda in Annabi ya faɗi wata kalma wanda ba san ma'anansa ba, sukan nemi ya musu bayani, kuma Annabi yakan yi bayani akai, shikenan. Yawa, to kaga da an yi bayani kuma ya baya cikin mutashabihat. Su kuma wancan mutashabihat babu wanda ya sani sai Allah. Amma Allah ya karanta ma mene ar-rasikhuna fil ilmi, sukan fahimci wani abu. In suka fahimta sai su yi bayani abin da suka fahimta. In abin da ba su gane ba sai su ce yaquluna amanna bihi kawai, sai su ce mun yi imani da shi, kullum min indi rabbina, dukka daga wajen Ubangijinmu ne, wa ma yazakkaru illa ulul albab. Shikenan su wuce wajen sun huta. To kaji kenan. Yawa, so wannan shine dai a takaici. Yawa, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am usas.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Eh, malam, tambaya na shine akwai so da wasu daga kamar misali mutum yana so zai karanta wani sura ka Qur'ani a cikin sallah, kamar ka karanta ƙaramin sura ka, akwai kamar sahabin da ya karanta sura ka na hada da kulwa. To yanzu a misali kamar mutum yana so karanta Bakara, Bakara tana da tsayi, ka karanta wasu ayoyi ne kaɗan a ciki.
Tana da tsayi, eh.
Ya mutum ya karanta ayoyin kaɗan ɗin sai hada da kulwa ko
Zai iya hada da kulwa, zai iya hadawa. Kamar suratul Baqara ai ba kaida bace mutarida, dole in ka ɗauko farkon sura he ka jingina ta da ƙarshe kafin ka sake ɗauko kulwa kamar na mata ba. A'a, kana iya karanta ayoyi 5 a cikin suratul Baqara a cikin sallah, sai ka yanke kuma sai ka ɗauko kulwa ka karanta, saboda kai ma falalan ka samu wancan maganan da sahabin da Annabi ya ce masa hubbuka iyaha adkhalaka aljanna ɗin nan, son da kake mata yasa Allah ya shigar da kai aljanna. So saboda haka wannan babu wani problem a kansa. So bai zama wajibi saboda in ka ɗauko suratu Ali Imran sai ka haɗa ta da ƙarshe kamar na mata kulhuwa ba, a'a, ko Bakara ba. Kuma wannan zai in dai kayi ne tsakaninka da Allah, kai ma da yiwuwar Allah madaukakin sarki ya maka wato ainihin ya sa maka albarka, ya maka albarka, ya maka kyauta irin kyautan da aka yi ma wancan sahabin. Allah ya sa mu dace, Allah ya datar da mu. Na'am malam, alaikum assalam.
Allah shiga fata.
Na'am.
Tambaya na akan mamu.
Akan mene?
Mamu.
Mamu, akan mamu a cikin sallah. Na'am.
Idan imam yana sallah,
Idan imam yana sallah,
yakan ɗauke wa mamu karatun Fatiha ne?
Na'am. A karatun da yake bayyanawa ba?
Eh, Yakan ɗauke musu.
Eh. Yakan ɗauke wa mamu karatun Fatiha karatun da yake bayyana. Abinda ake buƙata mamu ko shine yi tadabburi da bibiyan ayan a cikin zuciyarsa. Amma a karatun da yake sirrantawa, to wannan kuma bai ɗauke maka, zaka karanta abinka. Wannan shine. Na'am malam.
Wannan a ƙarƙashin tambaya na uku da aka yi,
Karkashin tambaya na uku da aka yi na maganan mutum mai mata huɗu.
In ya sake ta, saki ya zama na uku ne,
In sakin ya zamo ɗalaƙo bai nuna kubura, na'am, shika na uku.
babu idda a tsakani kenan kuma babu gado.
A idan mace aka sake ta saki uku, shikenan ai ba wani rabuwa, ba wani haɗuwa kuma yanzu ba matarsa bace, za ta je ta yi iddanta ita, amma shi shikenan.
Idan mutuwa ya shiga tsakani ba.
In mutuwa ya shiga bata gama idda ba, akwai gado a tsakaninsu. Ina ma ta riga ta gama idda shikenan. Eh, magana ya kare. Na'am.
Saki uku yayi. Saki uku kaga shi babu komai.
Saki uku babu komi.
Idda ba za ta yi a gidansa ba.
Ai ba za ta yi idda a gidansa ba sosai.
Yawwa, to sai ya mutu. To ai kaga batun maganar gado. A ita yanzu ba za ta ci gado.
A'a, ya sai sake maimaita min tambayan kan nan inji. Eh, saki nawa ya mata? A saki uku ai babu gado a tsakaninsu ai mala. Babu gado saboda babu komi. Shine ana maganan shika nawa? Shika ɗaya, shika biyu shine take matsayin matansa ai. Yawa, ma ya riga mata shika uku shikenan. Yawa, shine babu gado a tsakaninsu. Dama babu wani abu, in ya riga mata shika uku shikenan, ba za ta zauna a gidansa ba ma dama in shika uku ne. Shine Allah ya samu dace. Shiwa?
Zai mata idda ne in ya cike uku kan ai zai ƙara aure.
A zai iya ƙara aure idan shika uku ne. Shika uku in ya sake ta zai iya ƙara aurensa shikenan. Shika biyu ne dama shine babu komi. Shika biyu kaga akwai komi, shika ɗaya akwai komi. Eh, ina da mata huɗu. Wannan ana magana wancan hukunci fa ne mai mata huɗu ne. Yawa, amma mutum yana da mata ɗaya ko mata biyu sai ya sake ta. Ya sake ta, ya mata shika biyu, ya mata shika ɗaya ko shika biyu. Ta je can tana idda, tana ta rashin kunyan bata fasa ba, kawai sai ya je aurensa, bakinsa aleko. Tana nan a matsayin matansa yanzu, matansa nawa kenan? Biyu. Ko matansa uku, wannan babu laifi a kai. Ko ita ko matan uku ne, dama bai da na huɗu, sai ya saki na ukun saboda rashin kunyan da take yi, ya sake ta. Ta tafi can bata fasa ba, tana ta turo masa ta sai na ashariya, ka san wasu matan ba su da tarbiyya. Sai ta ji kawai ya ƙara aure. Shikenan daidai. Yanzu ran da ta yi hankali kafin wata 3, wanki ya fara matsa ta a gidansu, ta ga tana awara ba a masaya. Sai ta nemi ta dawo. Eh, yawwa. Shine cikin gida aka fara rigima da ita da matan gida. Ta zo tana awara yi kwantai, ta yi kosai a kisaya, eh, ta yi dankali, ƙarshe dai a ci a gida. Yawwa. To irin wayannan sai ta fara wannan tunanin, ta fara shiga hankalinta bayan wata 2, ta koɗe, ta motsi, ta fahimci ce ashe gidan mijin nan fa shine mutuncinta. To sai ta nemi ta dawo, to fa lillahi alhamdu. Eh, ya zo ya dawo da ita, kaga ta zama cikon na huɗu kenan. Wannan babu laifi a kai. Wannan kenan. Allah ya samu wanye lafiya, Allah ya datar da mu. Ina ga sai mu dakata ka insha Allah ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير، وانصرني ولا تنصر علي.